Assalamu alaikum, na gaida dukan ku da ke sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Me ke faruwa a duniya, sannan kuma common sense analysis on Kibla FM. Ɗanwa Brother Ibrahim, ka kuma kana tare da mu a wannan lokaci, ina ce maka salamu alaikum, welcome to Kibla FM.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Ya kake, ya family?
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu ma muna nan lafiya, alhamdulillah. The last week or so, very busy. Wato akwai wasu key ababa da ya kamata mu attend to, cikin ikon Allah mu attend, mun gama kuma lafiya. Muna ce alhamdulillah. Duk inda kake sauraron mu wannan lokaci on Kibla FM, again suna na Fuad Umar, ina ce muku welcome, kuma muna cewa alhamdulillah. Brother Ibrahim, ka san nan Kibla FM ba munafuci, nan Kibla FM ba kame-kame, nan Kibla FM ba gaya muna abin da za mu zo mu faɗi, nan Kibla FM ba mu yi abu domin wani ya zauna wani lungu ya ji daɗi. Abin da Allah ya fahimtar da mu, zuciyarmu ya kyama ya fahimce, ko abin da lissafinmu ya nuna muna, shi muke magana, shi muke fadiwa. Haka ne ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake, Brother Fuad, shi yasa a duk duniya ma taken aka san mu da Kibla FM ba a zuwa gaya.
Masha
In ka zo gaya kuma da aka taka kaya.
Gaskiya ne. Na gode maka, Allah saka da alhairi, Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, kaga akwai wani mutane so many years suna tambaya na wani question. Wannan question
Wani question kenan?
Very good, very good. Suna tambaya na, shin Brother Fuad, kai wani akida kake? Domin wani shi ce wani shige min shi duhu. Yau bai ganewa, kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, yana shige musu duhu. Shi yasa suna tambaya na wanga silly questions shekaru da shekaru.
Sosai ma.
Ta wannan tambaya she bani dariya, yana ban dariya, na ga kaman wannan kuma me ke ga? Wannan kuma wani irin tambaya ke ga? Shan ce musu ni musulmi ne kawai. Amma me shi wasu she kakan kamar suna son dai in zaɓe wani ƙungiya.
Sosai ma.
Shan ce musu a ni musulmi ne kawai. Inda na ga dan wanan musulmi ya faɗi gaskiya ko ya faɗa wani magana, in dai na samu fahimtar maganan, na ce na fahimce maganan shi. Kowane ɓangare yake na faɗi. Kowane ɓangare yake na faɗi. Ka fahimce ni? Ban kame kame.
Fuad, kafin ka ci gaba, barin dan ma a gyara ko dan gyara kaɗan da kake cewa kai musulmi ne kawai. Ai mutum ya zama musulmi ba kawai ba ne, tunda dukkan aƙidun nan ba za ka taɓa zama ba in kai ba musulmi ba ne. Kuma musulunci shine aka sani dai har annabi ya zo ya tafi akan musulunci ne, ba bai ce ga wata aƙida da wanda yanzu mutane ake tutiya a kai ba. To kaga wato in ka ce musulmi, kaga ka rufe kofan duk wani ma tambaye tambayen da mutane da su ma.
Excellent, excellent, Brother Ibrahim. To kaga saboda ire-ire wannan tambaya ina kara ganewa musulunci shine mafitan. Kai musulmi ne, ka saya wurin nan, duk dan wanka inda yake duka, inda zai zo ya faɗi gaskiya, in ya kawo magana Allah Azza wa Jal, ko ina yake kaya da gaskiya ne. In ya zo da kuma shirme na shedan, she a ce ƙarya ne. To kaga saboda wannan nan views yana shan bamban, yau ka fahimce kaza, gobe ka fahimce kaza, kowane kuma abin da zai faru da yadda za ka fahimci abin. Amma duk lokacin da na samu fahimta, ina fadiwa kamar fahimta na ba ayan Alkur'ani ba ne, fahimta na ba maganan manzan Allah da ya ba shi stamp ba ne. Wato lokacin da in ba ka samu wani ya baka aya magana Allah ko maganan karatarwar manzan Allah ba, sai ka kawo fahimtanka, ka wato ka build yadda kake process abun da aka faɗi, ko ba haka ba ne?
Haka ne, Brother Fuad. Sosai haka ne.
Very good. Haka ake yi.
Fahimtanka ai shi yasa maluma ma na maluma da yawa zaka ji ana cewa fahimtar maluma. Wayannan ɓangare ga inda suka fahimta, ga inda suka fahimta, sai to ai har akan kira ma da saɓanin maluma wato maslaha cikin addini.
Very good. Very good. To yanzu wani bawan Allah da ya kiranci Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Dr. Tauhidi ne duk duniya lakabin shi kenan, kai kuma ka sani. Lakabin shi ne. Kuma wannan lakabi kuma hidima da yake yi da sha'anin tauhidi shi ya bashi wannan lakabin, kuma al'umma suka endorse. Ka gane ko? Suka endorse. Dr. Idris Abdulaziz, kamar yadda ka sani, kana Najeriya, ni ban taba zuwa Najeriya ba, ban taba zuwa Bauchi ba, kai ka san shi ido da ido, ni ban san shi ba, ban taba ganin shi ba.
Haka ne.
Ba ni makarantan shi, ba ni cikin students shi. Okay, abun da muke yi ne, in ya faɗi magana, magana Allah, she mu process. In magana nan ka reason da shi, she ka faɗi. In ba ka reason ba, she ka kuma faɗi. That's it. Amma wasu mutane suna fada da Dr. Idris, ba su son batun shi, suna da problem da shi. Ka gane ko? Wannan mutanen kuma she na lura kamar da Dr. Idris Abdulaziz ya zo Qibla FM yake programs, wasu she suka yi wani mugun tunani kamar to yanzu sun samu inda za su shiga su zo su attacking shi, ko a sun samu ni da zan yi, za su yi amfani da shi, ni su yi amfani da ni kamar in muna na mishi abin da su suke tsakanin su da shi da ba su kaunan shi nan, ni kuma in aza in doke shi, bi ma'ana in kaskatar da shi, in ci mishi mutunci, sa'an nan kuma in taimaka masu kuma su yi. Kuma karatun ya yi kuma na fahimci karatu kuma in ce karya ne, ban fahimci abin ba. Sa'an nan kuma in aka mishi wani abu kuma da yake na kage ne, sharri ne, kari a sinte a ganni cikin waɗanda za su zo su ce kaman kage ne, sharri ne. Wa kari yi wannan, wai kari yi wannan, wai wannan nan dukan na yi yana nuna kamar ina goyon bayan shi kenan, ina goyon bayan shi, kuma ya ja mini bakin jini, in ji wani malami da ya kiran shi Malam Tahir. In ji wani malami ne da ya kiran shi Malam Tahir, kuma malami ne ta ɓangaren Shi'a. Ka gane?
Okay.
To, shi wannan Malam Tahir ya ban mamaki da iri wannan magana. Ina nan zamana ya turo mini wannan sako. Ni kuma na respond mishi. Sakon nan gaskiya na ji haushi, na feel so disrespected, kaman how dare Malam Tahir dai so ya gwada ma ni abin da zan faɗi da yanda zan yi zama da wani, ko a yanda zan fahimce karatun wani, ko a in wani abu ya faru yanda ni zan fahimce, wai shi zai gaya mini in fahimce in aiki da wannan. How dare! Wannan na feel kaman belittling statement ne, wani abu ne da yake akwai raini ciki, bai kamata ba. Akwai raini ciki, kamar yanda yake, Brother Ibrahim, shi Tahir in yana yin abin shi, ba zan zo ce Malam Tahir a ya kamata ka yi kaza, ban taba mishi wannan ba, ban taba be, domin ni very independent person ne, ban yarda da wannan abin ba. Ina so abin da ka fahimce da Allah ya fahimtar da kai, ka faɗi wannan abin nan. In da ya zamani kaman abin ba haka nan ba ne, kana kan kuskure ne, she ka ji a gyara maka da abin da yake na gaske. Amma ka kasance abin da ke kanka ko abin da ka fahimce ba shi za ka faɗi ba, to in dai wanda ke cikin zuciyanka da ka ɓoye nan in kuskure ne, ya za a yi wannan opinion nan ya fito don ka gane kaman kuskure ne? Ya za a yi ka gane? Shi yasa yake da very important abin da ke zuciyanka ka zama da shi fari, ka ta fitowa da shi fahimtanka ka abu, kaka zama munafiki kana boyewa. Faɗi fahimtanka, ko da mutane dubayya fahimtansu daban ne, kai kaka je ka yi wannan fahimtansu alhali ba ka fahimce abin nan haka nan ba. Ko kana kan bata ma, munafuci ne, ba daidai ba ne, ba adalci ba ne kake yi ma kanka. Yadda ka fahimci abin nan, saya kan ka faɗi yadda ka fahimce shi.
Ko da kuskure ne, kai dai fahimtar da kai kenan. Amma lokacin da in ka zo ka gan kaman kuskure ne, ko wani ya kawo hujja, evidence ya baka, wannan ya zama babban matsala, babban laifi ka ci gaba da wannan. Ko ba gane ba?
Brother Fuad, kana ta koro zance da tambayan da dan yi, wato shi dai Dr. Tahir, wannan Malam Tahir daga Bauchi, na san ya kan zo ya yi program akan gidan wato wannan tasha na Kibla FM. To na sha mamaki ji yanda na ji kana nuni da cewa akwai wasu abun da ya faru ya rubuto sako. Shin saƙon nan a rubuce ne ya rubuto maka? Ko kuma saƙon nan, Brother Fuad, sako ne ya recording ne ya turo maka?
Ga cikin recording da ya ka yi tambaya mai kyau. Ka yi tambaya mai kyau. Ga wani audio da nan, let me get the file. Za a bani audio nan da ya mu buga. Mu buga audio nan da ya.
Ok, muryansa ne, sako ne ya turo.
A inda muryansa ne ko na fatalwa ne, an gane. Za a buga yi. Ka gane?
A ka san, to ba da ma.
Ni ban son munafici o, Fuad Umar bai son munafici. Shi yasa Fuad Umar yana da strong, yana da strong, bai son munafunci, ban son munafici. In na magana na, in na faɗi wani abu, to ba shakka abin da Azza wa Jal ya fahimtar da ni kenan. Kuma ina sai kan faɗi, ban munafici. Na tambaye ka tambayan da kai wurinka maybe baka da wannan fahimta, amma inda na samu ni da yi tambayan nan domin gane, na yi maka. In kai kuma kana da common sense, ka gane kaman abin da na fahimce kenan, ko in kuskure ne, kai kai haƙuri ka kawo mai kyau nan, that's it. Amma kaka ce mini ko da yake ban fahimci abu kaza ba, in je bi da shi. Eh, in je bi da shi domin wasu sun ce su fahimta su kenan, in je bi, bi ma'anan zama wawa kenan, in je bi, ina bi. Na Fuad Umar kuma duk duniya kai ka sani, kai ka sani, Brother Ibrahim, dukkansu sun sani. Kwakwalon Fuad Umar ya fi teku faɗi, kai ka sani, kuma sun sani.
Gaskiya ne.
Sun sani sare, sun sani, amma wani lokaci mantuwa da sakaci sai su zo suna wannan abi, wai shawara za su ba Fuad Umar kan wani wanga kan. Duba malamin da ke Kano da aka shi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wanda wani lokaci aka ce ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Brother Ibrahim, kai shaida ne, duniya shaida ne, ni ban fahimce shi wannan aka nan ba. Na find shi difficult kamar musulmi wanda ke sallah so biyar rana, wanda ke haji, wanda ke azumi, wanda ke bada zakka, wanda ya yarda the oneness of Allah. Na find it difficult ma ya yi buɗe bakin shi da niyya ya zage manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce impossible, impossible. Kuma tsakanina da Azza wa Jal na samu wannan wato fahimta, kuma na faɗi duniya fahimta na. Wasu sun ji daɗi, wasu ba su ji daɗi ba, wasu suna gan kaman ya kamata ni in kasance murya na da bakina a ce ya zage manzo Allah kuma da niyyar zage manzo Allah. Ni kuma tsakanina da Azza wa Jal ban samu wannan fahimta ba. Ban yayi ma kaina kariya, ban yan yaudare kaina. Abinda na fahimce shi na faɗin nan, na ce bai yin possible, bai yin possible. Yau sai na kawo su misalai, na ce doke shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai gadama kan maulidi, amma duk duniya ba an taba san wanda yake bai ƙaunar manzo Allah kuma zai zauna ce wai zai zo yi maulidi manzo Allah ba, ba taba yi ba cikin tarihi. Ka gani?
Haka ne.
Sai na kana ce to gashi nan, ko an ce bidiya ma ne da niyan soyayya manzo Allah suna yin maulidi. Wanda kuma ya kare ka zo ka celebrate, ka yi maulidi murna aihuwar mutum, ka kuma je gefe kuma ka je ka ci mishi mutunci. Na ce hankali bai doka, ni wurin na ban fahimci abin naka nan ba. Na faɗi tsakani na da Azza wa Jal na faɗi, kuma ba munafunci ciki, kuma ban faɗi domin wasu su ji daɗi ko wasu su hushi ba. Kuma wannan fahimta nan da na yi ba ayan Kur'ani ba ne, ba wato hadisin manzan Allah ba ne, fahimta na ne domin magana ya zo ko wani ya digest maganan nan ya samu fahimtan shi. To ni ma nawa kenan, Fuad Umar yana da strong, bai ɓoye fahimta.
Haka ne.
To shi ana nan, ana nan, she ga Sheikh Dr. Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhid. Dr. Tauhidi wanda yake duk duniya lakabin shi kenan. She ya zo yana wani karatu. Karatun nan tsakani da Allah Azza wa Jal shi ne jijiyan musulunci.
Shi ne jijiyar musulunci. Gadaman da ya taso da kuma karatun da yake yi kan tauhid, tauhidi. Wannan har ya zo ya yi karatu iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kai kaji, mutanen duniya da yawa sun ji. Karatun ya shiga, kowa ya ji karatu, an fahimci karatu. Amma she wasu element suka fito, suka zo suka duba wannan bawan Allah Dr. Idris, wanda dare da rana ka gan shi masallacin shi, karance karance, karanta da almajirai addini. Ko da nake ina faɗi wani lokacin ce, kowane lokacin ce ba masu mi ba ne, amma ka san hidiman addini dai yana yin gwargwado, ka sani, kowa sani. Shi wannan zai yi hidiman addini ya kuma doko magagganu na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana karatarwa, yana fahimtar da mutane kan wannan abin. Sai shi kuma a zo a ce wai ya zage manzon Allah, ya ma manzon Allah wasu adab. Daga baka sake na ce wannan maganar nan, na ce karya ne, sharri ne. Dr. Idris bai yi wannan abin nan, bai yayi wannan abin nan. Kai ka san akwai wani maganin da ake yi ma mutane, sai a bar su kwanta, sai su kamar sun bugu, in za musu aiki, in za musu wani aiki kenan, surgery, operation ko?
Yes, anesthesia, allura.
sai su kamar su yi wani Very good. To irin su Dr. Idris Abdulaziz, in ka mishi wannan wato alluran nan, ka ba shi double dose, baka jin wannan kalamai bakin shi na zagi manzala, na kaskata da manzala. Impossible, bai yi, bai yiwa, bai yi, bai yi, bai yiwa. In wani zo ce maka kuma karya ne, ka ce ni Fuad ma na ce karya ne, bai yi.
In dai abin da zai faɗa a littafi ya gani, sai dai littafin, amma ba shi ya faɗa.
Duk abin da zai faɗa game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai faɗa ne a matsayin girmama manzo Allah ne. Bai zo yi magana da niyya zo zai kaskata da manzo Allah. Impossible. Dr. Idris bai yi wannan abin nan. Kai da kace yana yi ko kai da yana yi, kama kayan kama. Ni Fuad Umar na ce maka it's impossible, bai yi wannan abin nan, bai yi. To wasu kuma ba su son yanda nike direct magana, maganan da direct, ba kame kame, ba wani wai wani ka je ka shawarce wani ya faɗi domin kai maka zo ka ba da irin ra'ayin shi ba. Ba yin wannan abin nan. Kibla FM, Fuad Umar bai da wannan ba. Shaitanci ne wannan abin nan, munafuci ne, kana yaudaran kanka. Ka zo ka faɗi abin da ka yarda da shi, ka fahimce. In kuskure ne kuma, sai ka ji waɗanda yake suna da gaskiyan. In dai ka aunan gaskiya ne, ka ga faɗin gaskiyanka ne, kai gaskiya ka yi domin ka zo ka yi magana a bisa abin da ka fahimce. In kuskure ne, wani kuma ya zo shi ka auna da naka.
Haka ne, gaskiya ne, Brother Fuad. To ai ka san fahimta, kamar yadda ka faɗa, shi a al'amuran rayuwa dole kowa na da fahimtansa. Ni da kai mun sha program a nan wurin Different fahimta.
mu disagree.
Mu disagree, kana ra'ayinka, ina ra'ayina. Amma bai zamo wannan ra'ayin da ka ɗauka ɗin na ce ma a'a, kai ka yi son zuciya, ko kuma kai ka ce ra'ayi na nan ɗauka na yi son zuciya ba. A'a, kowa yakan ɗauki al'amarinsa. Yanzu bari ba da misali guda ɗaya, abin da ya faru a kan shugabannin ƙasashe. Ni ina supporting Joe Biden, sorry, Putin na Rasha. Kai kana supporting shugaban ƙasan ku, wannan mai bacci ɗin, mai tangaɗin nan, wannan tsohon nan. To kaga mun sha bugawa akan wannan al'amari ɗin. Ni na baka dalilai na akan supporting Putin, kai ka da ba da naka a game da Biden. Amma kaga muka yi disagree, kowa ya kawo al'amuran mu zo mu haɗu a kai. To haka wannan kaga bai kamata shi tun da malami ne, duk da mun san akwai wato grudges su na tsakanin maluma, kuma kaga aƙida ma ya daɗa bambantuwa a tsakaninsu. A aƙida ɗaya ma akan samu cewa ba kwa tafiya daidai, balle kuma an samu bambancin aƙida. To bai kamata ya zo ya yi labeling naka direct ya ce kana goyon bayan wani direct ba.
Akwai sauran magana, akwai sauran magana, ba duka kenan ba. Wai shi wannan Malam Tahir cikin saƙon shi, wai na yi kuskure da na zo ina kare cewa Sheikh Abdul Jabbar bai zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wai na kuskure. Wai bai kamata ni in zo yi wannan na in ce wai bai zage manzan Allah ba.
Wai bai kamata ba. Wai babban kuskure ne a ganin shi.
Wa ya kamata ya zo ya faɗa?
Wai wannan aiki da shin bar ma almajiran wato Dr. Abdul Jabbar su yi, ko in kawo su su faɗi shi nin ja bayan wanga. To kaga Malam Tahir, wato kaga ya saya lane shi. Ina gaya mishi again, ya saya lane shi. Duba, lane ba naka ba ne, ba naka ba ne. Wani magana nan kana faɗi wa kana gan kaman ka yi zurfin tunani ko tunanin ka na ba irin shi, ko a wani bai shiga wannan zurfi ba. Wannan da kake gan ka yi tunani ka kai nan wurin su wasu mutane nan kuma first ground ne, wato ground zero kenan. Ba kama je lobby sannan ka je 100 ko ka hau sama ba, kana nan wannan level, wato ground zero, basement. Amma wurin shi na kama je deep. Yau yau, Brother Ibrahim, in za a yi magana, a fada magana with wani, ka yi neutral cikin magana, ka faɗi magana tsakaninka da Allah abin da ka fahimci.
ni
In kai ka faɗi da almajirin wanda aka zargin ya faɗi, wannan ne independent? Ina tambayan ka.
Kai wanda baka tare da malamin ka faɗa, ai ka fi zama neutral. Kowa dai ce wani ai ma ba almajirin shi ba, in fact ma bayi ƙasan, in fact bai ma san shi ba, amma kuma gashi ya faɗi magana kaza a kan shi. Kaga za a fi ɗauka in almajirin shi kan ya faɗa, to dama me ake expecting almajirin shi zai faɗa a kan shi?
To kagan ko, amma shi wai a bar ma almajiran shi wannan mutum kawai su ce kaman bai zage manzo Allah ba, amma ni in zo yi wannan abin nan wai babban kuskure ne. To kagan Fuad Umar kuma bai munafici. Abin da Allah ya fahimtar da ni wannan lokaci shine bai zage manzon Allah ba, bai da niyyar zai zage shi, bai yayi musulmi bai zage manzon Allah wanda ke sallah biyar, haji, zakka, bai yi. Na'am, go ahead.
Bari mu sake bashi misali. Kaga irin wannan ka ɗauko masa, dole da ba da uzuri na cewa kamar da ka faɗa, kowa da yanayin tunanin shi da level na tunanin. Idan ka ɗauka a duniya gaba ɗaya yanzu abin da yake faruwa daga Palestine, za ka ce tunda musulmai ne kawai majority a Palestine, a bari iya musulmai ne da su faɗi cewa ana zaluntar su a duniya?
Very good.
Dama me ake expecting musulmai su faɗa akan Palestine?
Ga audio nan guda ya zo, ga ɗaya nan, bari mu ji ɗaya.
Na'am. Duka da ka ji wayanda ba ma musulmai ba, saboda ana maganar humanity, zalunci, wanda ba da ma addini, za ga ya fito ya ce wannan abin da ke faruwa a bar genocide. To kaga ba wai lalle sai kana tare da mutum ne za ka yi magana an zalunce shi ba ko za ka faɗi gaskiya ba.
Ga audio nan da ya cikin abin da ya turo, ga shi nan a ruwan muna yanzu nan. Ku ji Malam Tahir abin da ya turo. Ku ji cikin abin da ya turo na ga mini ban ga maganganun ga, wato abin maganan bai make sense. Bai make sense. Eh, ni da ƙwaƙwalwa na, ni da fahimta na, ni da tunani na, independently na ce Dr. Abdul Jabbar yana sallah sau biyar, yana hajji, yana azumi, yana zakka, ya yarda da Allah ɗaya ne, ya yarda da annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce wannan lissafin da na yi nan ya mai da shi impossible to me kamar ya zo zauna da ni Yahudi zage manzo Allah. Ni tsakanin da Allah na samu wannan conclusion. Ce ga ka ce wai kuskure ne zo faɗi haka nan. Wannan kuskure. Bi ma'ana me kake so na ka ji baki na? Abin wani abu daban kenan. Ga wani maganan ɗaya mu ji, roll it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ina fatan Mustapha Adi ya tashi lafiya, ya kuke, ya ayyuka, ya al'amura, ya gari, to Allah shi taimaka. Mustapha Adi, na ji labarin dawowan Dr. Idris, kuma zan so da a ce wataran mun tattauna da shi, sai dai gaskiya ba zan ɓoye ma ba. Akwai abin da na fahimta a tattare da kai, kuma akwai abin da mutanen duniya suka fahimta a tattare da kai. Mutane sun fahimce ka a matsayin mai goyon bayan Idris, wadda wannan ɗin illa ce gare ka, tawaya ce, matuƙar tawaya. Yana da kyau ne kai ka dinga tsayawa a matsayinka na ɗan jarida. Ka tsaya a matsayinka na ɗan jarida. Idan Idris ya gaskiya a gun, sai ka goyi bayan shi.
In wani ne daban ya gaskiya, shi ma sai ka goyi bayan shi. Amma sai ya zamo irin kuskuren da ka yi a baya lokacin da kake tare da Malam Abdul Jabbar ita ce yanzu kake maimaitawa. Mecece kuskuren da kai lokacin da kake tare da Malam Abdul Jabbar? Maimakon ka dinga gayyatar ɗaliban Malam Abdul Jabbar su kare shi, ka dinga tsayawa a tsakiya a matsayin ka na ɗan jarida, sai ka zamo kai kake kare Malam Abdul Jabbar ɗin kai tsaye. Za ka gayyaci mutum ya zo shafinka, hatta jawabi cikakke ba za ka ba shi dama da iko ya ba. Wannan ɗin kuskure ne. So ni ina ganin yanzu ma kana so ka sake maimaita irin wancan kuskura. Kada ka zamo kai yanzu mai kariya ne zuwa ga Idris ne ko ma waye. Ka zamo kai mai kariya ne zuwa ga gaskiya. Kar kuma wani ya zo yana magana, Idris yana magana, ku taru kai da Idris kuna against wani daban. Wannan abun bai dace ba gaskiya. Wannan zan gaya ma gaskiya ne, ba zan ɓoye ma ba. In kana so ka sake kashe shafinka, to ka ci gaba da wannan abu. A daidai lokacin da 'yan ɗariƙa, Tijjaniya, Ƙadiriya, 'yan Izala, 'yan Shi'a, kowa yake ganin cewa kana tare da Idris ne, kana goyon bayansa akan abin da ba daidai ba. Duk lokacin da suka janye suka bar shafinka, waye hasara? Ka kai kashe shafinka da kanka. Saboda haka ina so ka daidaita.
To, kun ji wannan magana, wani magana. Kaga wato akwai wani sayin wai wani na nan ka gan shi very intelligent looking, amma ya buɗe kuma zai magana kuma a lot of empty words na fitowa ciki. Empty. Wanga maganan da ya yin ga magana ne da yake bai da nauyi, amma to him nan wani big deal ne. Bai kaunan Dr. Idris ne kawai, shi kuma yana fama yana fata ni kuma doki wannan kiyayyen nan in sa zuciya na in aiki da shi. Masalan duka kenan, laifi na duka kenan. Yanzu ka zo ka ce wai to Malam Tahir, Malam Tahir, kai ka ga na ce sai lainin shi, ya sai lainin shi. Yanzu kai Sheikh Abdul Jabbar da kake cewa kaman wai bai kamata in ce kaman bai zage manzo Allah ba in defend wannan abin ba. Ke sa bi ma'ana da kana so in faɗi da opposite kenan a fahimta na.
To gaskiya ni Broda na sha mamaki ne yadda na ji yayi wannan magana ɗin. Dubi da kaga na farko da mu ce ba yaro ba ne, amma kuma ba yau ya saba program a nan ba, ba bako ba ne, sananne ne. Kuma ba hana shi dama ake yi ba na zuwa ya program a nan wuri ɗin.
No.
To yanzu Broda Fuad, lokacin da na sha jin yana program game da yana supporting na zaluncin da aka, sorry, baya tare da zaluncin da aka yi ma shi wato Dr. Abdul Jabbar na game da rufe shi da aka yi. To lokacin kana magana kuma kaga bai yi ma magana a wannan
Ya kira ma ya zo mini taɓe ya ce wai fahimta nan yana da kyau, ya taba ya min taɓe.
To kaga a lokacin me ya hana shi ya ma irin wannan saƙo? Sabida mene? A gyara kuskuren. Idan da lokacin kuskure kake, sai ya ma saƙo ya dubi da cewa to ya kamata da ɗalibansa ne da aka dinga ba su dama. Kuma ni a sani na ɗalibansa sun zo shafin nan yafi ba ma
ɗalibansa ba dama, ba wanda aka hana.
Shugabanninsu, ni kaina nan mun yi magana da shugabanni daga ɓangaren Kano, daga Gombe, lokacin ma da har sun ɗan samu ma wato ɗan hatsaniyansu na cikin gida. Wanda a Kibla FM aka zo aka gane bakin zari ɗin na shugabanni a game da maganar kes. Lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar wanne ne bai zo Kibla FM ba, Broda Fuad?
Kowa ba shi dama.
Sun zo Kibla FM. To waye ya rage bai zo wannan wuri ba?
Wai ni suke son su ji kaman Dr. Tauhidi, wai suna gan ina defending shi, su suna gan kaman wai ka ji wani magana da shi Malam Tahiri, wai ya kamata wanda ya faɗi gaskiya in goye bayan shi ko wane ne. To kaga wannan magana gwada kaman bai zurfin tunani cikin maganan shi ba. Wanda ya faɗi gaskiya in goye bayan mai shi. To bi ma'ana da Dr. Idris ya zo ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, da kace ina goyon bayan shi nan, aka samu amsa wurin nan.
Don ka ce wanda ya faɗi gaskiya in goye bayan mai shi. Ashe nan in ka use very deep tunani, ka gane kaman ka samu amsa. Na gan ya faɗi gaskiya kenan mana. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ya ce ba bautan kowa, ba neman taimako na allantaka wurin kowa shi wurin Allah azza wa jal. Dr. Idris Abdul Aziz ya yi gaskiya. To wannan kake ciki yana cikin abin da kake gan kamar no, bai kamata in faɗi ba. Yanzu ni zo wurin kai Malam Tahirin kira ka, ka bani abin da zan zo faɗi, ko ka control abin da zan zo faɗi, ra'ayin da zan zo bayar. Oh, abin yana da laughable. Go ahead, go ahead, Brother Ibrahim.
To a ce ma an yi kuskure ɗin, abin da shi Dr. Tauhidi ya faɗa ba daidai ba ne, kuma sai ya kasance ka goyi bayan kuskure ɗin. To ai he specifying a cikin saƙonsa, sai ya ba da misalai, sai ya ce kamar Malam Idris a wuri kaza ya ce kaza wanda ba daidai ba ne, ka goyi bayan shi. Ko kuma malami kaza ya zo suna magana da Malam Idris, ka goyi bayan shi malami ɗin, ko kuma ka goyi bayan Idris, malamin na so ya yi magana. Kaga wannan magana ne mene a dukunkune, ba zai iya kasancewa haka, zai iya kasancewa ba haka ba. Ya kamata ya zama specifying, ya dinga nuna inda magana ɗin ta fito kuma menene wato hakikanin ne kai aka yi. Mutane da yawa ai suna zuwa nan wurin Broda Fuad. Dr. Tauhidi ai zan iya cewa ma daga baya bayan nan ne ya shigo. Akwai maluma da yawa wanda haka ya shafa ruwa da su a Kibla FM, amma ban taɓa expecting wani ya zo kai debate ma ake yi, ban taɓa tsammanin wani ya zo ya ce ka goyi bayan wani ba a game da mene tattaunawa a nan wurin. Kai kana zama a menene a tsakiya ne wanda kake
A yanzu wani musulmin kirki duniya ma zai ji an ce maka kaman ba neman taimako allantaka wurin kowa shi wurin Allah zawajal, da zaka ce wai kar ya faɗi wani magana yi shiru, wai domin me? Wai domin wasu sun ji zafi. Kaga mun ga maganganun ga ba mu yanda suke zaman su suke irin wasu abubuwan su nan. Fuad Umar bai yi haka nan fawo. Na muna faɗin gaskiya ne, maganan ka faɗin gaskiya ne, muka ce maka eh, mun fahimce magana kake fadiwa, shikenan. Kai kuma kana da naka, ba dole ba ne mu fahimce shi yanda kaka fahimce ba. Go ahead, Brother Ibrahim.
Yawwa, to ka gani ai shine Hausawa suka ce wai ra'ayi duwawu kowa na zaune akan nashi ne, ba wani wanda zai zauna akan ra'ayin wani. Fahimta kuma fuska ne. Yanda kai ka fahimci nan, wani ba haka zai fahimci wannan magana ba. Shi ma Tahir abin da ya fahimta kenan, ya fahimce shi da wannan fuska ne. Amma yanzu wani kuma ba da wannan fuskan yake gani ba. Wani a fuskan da yake gani yana ganin shi Dr. Tauhidi da shi Broda Fuad wato ma ba ma suna tare ba ne su dai, wannan abin da ya haɗa su shine a wannan faɗan gaskiya ɗin. Kuma a gobe ɗaya ya kauce a cikin su, Dr. Tauhid bai daidai ba, Fuad Umar zai fito ya faɗa abin da ba
A'a, tunda ban sha faɗuwa kan ba masu mi ba ne. Shi da kanshi yana faɗuwa ya san shi ba masu mi ba ne. Amma inda suke fitowa da gadaman su ba su iya su kada shi, domin batun tauhidi ne ba ka iya ba kan da za a yi mutu ya zo maka batun tauhidi ka iya shi. Shi ne matsalan. Inda ya zo da batun ƙwallo ko wani abu ne, aha, amma an zo da batun tauhidi sai kaga ce wai in mun fahimci wani abu kar mu fari, mu shiru, eh, kar wani munafici kenan, wanga taqiya kenan. Ni kuma ban yi taqiya nan ba, na ce ku gwada mini, ku koya mini, kun yi kuma ku bayan
eh. Akwai, ai ka san akwai taqiya hasana, akwai babban, akwai karama, akwai mai kyan, akwai mara kyan. To ba mu san wanne ne ba a ciki. Eh, akwai kala kala ne.
Wannan taqiya dai a bari.
Sai a bari.
Brother Ibrahim.
Kuma ni kaga in muka koma kaga wajen maganan Abdul Jabbar ɗin nan, gaskiya na fi shan mamaki a wannan wuri din sosai.
Eh mana.
Dubi da cewa wai wanda ya ga an yi zalunci kamar ba zai iya magana ba sai wanda ke tare da azzalumi. Ni abin da na fahimta kenan.
Unbelievable.
To kaga wannan
Shi ya ji haushi na wai na zo na ce kamar Dr. Abdul Jabbar Bai zage manzo Allah ba, bai da niyyar zage shi. Wai wannan maganganun nan bai kamata zan kare shi ba kan wannan magana ba. Ni kuma wannan magana ba ina kare Dr. Abdul Jabbar ba ne. Fahimtar da na yi abin shine musulmi mai sallah biyar, mai azumi, mai zakka, mai haji, wanda kuma cikin sallan shi yana tayya, yana ma manzo Allah salati, wato ya yarda da oneness of Allah, ba zai zo zauna inda ka fi da siyasa da kiyayyen mai shi ka aje gefe, ka san mai shi ba zai zo zauna da niyyar wanda zai zage maki ba.
Gaskiya ne.
Bai yi, bai yi. Sai dan ka hada da siyasa da saɓani da ke tsakanin ka da wani, to kayan kamar zafin nan ya bar ka samu wani fahimta daban. Shi ne maganan duka. Amma sai kai ka ce mini wai wannan nan kuskure ne da na ce kaman wannan maganan da ya kamata in bar ma almajiran shi su yi. Kuma ba ta batun almajiran shi nake yi ba, ba batun almajiran wani muke yi ba. Abu shi yasa an kaga mun shiru ba mu ji ba. Na'am.
Almajiransa akwai wanda ya yadda cewa ya zagi annabi ne a ciki? Ai babu almajirinsa da ya yadda cewa ya zagi annabi. Kuma wato akwai kafofi da idan suna ba da wato wannan al'amari din, wato suna da muhimmanci wajen isar da saƙo, wajen menene a duniya a ji abubuwa. A nan wurin Baba Impossible wani kalma ne bai gaya maka ba, wani kalma ne bai faɗa wa Kibla ba, ya ce su gwamnati ne ma. To yanzu akwai wasu daga cikin almajiransa wanda kalamai idan aka musu ma ba za su iya fitowa su yi wani maganan ba. Inda kuɗi ne da a baka nawa aka ce za a akwai malama da yawa wanda suke nuni da cewa ana baka wani abu ne a game da ka yi wani kwangila ka ɗauko, amma duk bai hana ka faɗan gaskiya akan kowa ne ba. To ka gani kamar yanzu shi Dr. Malam Tahir, Aiman Tahir ɗan Shi'a ne, kuma da akwai wayan da Ahlus Sunnan da suke cewa Iran ne ta baka kwangila. To kaga yanzu ka means kwangilan, kuɗin kwangilan hala ya ƙare kenan, ko kuma da a sake loda, I don't know, ban sani ba. Yanzu kuma kaga Saudiya kenan ta koma baka kwangila.
Su ce an bani kwangila, an bani kwangila, ina kuɗin yake? Ina wannan kuɗin yake? Wato an na fadiwa kowane lokaci a Brother Ibrahim, ina fadiwa na ce duba irin rufasirin da Allah ya yi ma mutum, wato ya zama babban laifin wurin Allah ka zo wai za ka ɓoye gaskiya, ka fahimci wani abu ba ka faɗi gaskiya. Ubangiji ya kama ka da wannan shakiyancin nan. Bai yi ba.
Baka ci da sha.
Ta baka ci da sha, ka zo ka ce wai ka fahimci abu ba ka faɗi can da ka fahimce shi tsakaninka da Allah, wai wani kana tsoro wani ya ce kaza. A'a, maganan fahimta in ka bayar kuma, kamar da na ce ni ban gan equation nan bai bani fahimta kamar Sheikh Abdul Jabbar ya zo zauna da niyya wai zai zo zage manzo Allah ba. Kaga wannan fahimta nan ga ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, amma fahimtar da na yi na wato bincike maganan da kuma auna abin da kuma wani key criteria a matsayin shi musulmi wanda yake practicing yana musuluncin nan. Kamar it's impossible. Wani kuma na nan shi na gan kama a kai ka kasance musulmi, kana sallah, kana hajji, kana zakka, ka yarda da Ubangiji ɗaya ne, ka yarda da manzon Allah ba annabin Allah ne kuma na ƙarshe duka ka yarda da shi, kuma ya yarda kuma bayan ka yarda da wannan duka kana ka zo ka zauna kuma da niyya ka zage manzon Allah. Wani kuma ya yarda da wannan, shi kuma fahimtar shi kenan.
Wani fahimtarsa kenan. Kamar yadda ai wasu suka zo su kulla shari'in wa shi Dr. Tauhid na cewa ya yi ma shi ma ya zagi fiyayyen halitta din.
Daga ba
To ka gani aka zo magana bai haka ne so da ya yi rashin ladabi. To ka gani shi fahimtarsa kenan a game da wannan abin da ya faɗa ɗin. To kowa da irin nashi fahimta ɗin, kuma ba kai saka ɗaga mutum akan fahimtarsa ba, sai dai mu kasance muna yi wa yan uwanmu adalci.
Adalci,
mutum ya zama ya fahimta sai ka girmama fahimtansa.
Duba, wato kaga akwai wani abun da za zai faɗi sai na abin ya make sense, domin kaga abu Mutum ba ka yi ya a matsayinka a mutum ka yi abu kuma ya kasance abin nan duka 100% bai yin possible.
Kamar me kenan?
Ko ya ka yi, in aka baka second go, maybe ka yi wani abu a little different. Wanda ya ce maka kaman a'a bai yi wani abu a little different, bi ma'ana mai shin nan wato ce mu ce dabba ne, ko mai shin nan a kwakwalon shi ya mutu, Domin ya kamata kwakwalwanka yana aiki, kana karuwa cikin fahimta, kana karuwa cikin strategy. Kamar misali, years ago, kaga ana aje, wato ya yi kan shi traffic light, ana aje ja ne, board ne da yellow da green. Shi in minti da ya wuce, shi a janye jan a sa yellow, shi a janye yellow a sa green. To kaga, amma ba saura wurin ba da aka zo kuma za a zo a revisit wannan traffic light nan, shi aka kawo abin da yake more advanced way of achieving the same goal. Shi ya kawo mu yau muke da wanga technology ga. Ka gane? Shi yasa in muka zo batun Sheikh Abdul Jabbar, batun da na ce bai da niyya ya zo zage manzo Allah, a fahimta na it's impossible a matsayin shi musulmi. To kaga inda wani abu da za a yi shi different, maybe it could be kaman maybe for maybe shine baka masa ma wani kaman dole ne ya rantsuwa. Ka gane ko? Kaga baka kira wani ka ce dole ne shi ya rantse. Ka gani? Maybe in mai shi ya ki rantsuwan kuma, maybe just let it go. Ka understand that? Just let it go. Kaka feel too personal kaman da bai rantsuwan ba, kaman ya kamata ka yi too judgmental da sauransu.
Eh, abun haka yake.
Maybe wannan nan just let it go. Kada ka doke shi kaman alama ne kaman mai shi bai faɗin gaskiya. Leave it right there. That's it. Wannan nan, yes. Let's say second go, maybe that will be a better approach. Amma kan magana cewa kaman bai da niyya zai zauna zage manzan Allah, Brother Ibrahim, na yadda 100% cikin zuciya na kaman ba Dr. Abdul Jabbar ba, kowane musulmi duniya wanda yake nan, musulmi akwai guda biyu, akwai practicing da wanda kuma bai da practicing. Ka gane? Akwai wanda yake musulmi na ma bai yin ibadan nan, amma wanda ke yin ibada, yake sallah biyar, yake hajji, yake zakka, yake wato yadda Allah da ne, yadda da annabcin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai zauna doki abin magana wai zai zage manzo Allah ba da niyan yi.
Baya ibada, suna ne kawai.
A'a, sai dai kuma zai yi magana wasu kuma su fahimce shi da wani abu daban.
Gaskiya babu.
Yana faruwa.
Sai dai yana faruwa.
Yana faruwa.
Gaskiya.
To ka gani, amma da niyya dai, da niyya dai zo yin nan, wannan nan, mu agree to disagree.
Haka ne, ba zai yiwu ba.
I don't believe so. I don't believe so. Domin musulunci, in ka yarda da wanga baban kuma in ka sayan kana yi, wannan ma yana kiyaye ka daga barin wannan ababen.
Sosai.
Ka gani, yana kiyaye ka sosai. Yau in ba ka zo kana sallah, in za ka yi tayya, in dai kai kana zage manzo Allah, wa za ka yi matayyan nan?
A gaskiya baraka ambaci sunan annabi a cikin gaskiya babu.
To, Shega malamin da yake tayyan ya fahimci tayyan, ya san tayyan, kuma yana yin tayyan, ya san kuma wa yake yi ma tayyan nan. Shi kuma zai yi niyya zo kare kuma ya yi tayyan, ya yi komi da komi, ya yi salati ga nabi, shi ya zo ya zauna kuma zai yi. Kaga inda na ce I don't, I don't buy it ba. I don't buy it. That's my opinion.
Ka san ni kaɗan ƙarin da zan yi kaɗan, brother Fuad, shine ka san mu, sorry to say, dan ce mu baƙaƙe ko kuma mu Afirka na inda muke majority muke zaune, shine idan har mutum kawai kana son shi, to duk abin da ya yi, ko mai kyau ko mara kyau, abun mai kyau ne.
That's my opinion.
Ko mara kyau ne, za ka mata gyaran fuska ka sa ta yanda za ta zama mai kyau a wurinka da wurin mutane da ka musu explain. Haka kuma still idan har wannan ka ce shi ba dan ba ka son shi ko ba dan aƙidan ka ba ne, ko ya taɓa ma laifi, ka sa shi a blacklist ɗinka, ya zama wani mutumi, to ko dai faɗi gaskiyan a zuciyanka fa ka san gaskiyan ya faɗa. To amma menene za ka yi ce wannan abun ba gaskiya ba ne? Za ka sa maganan yanda dole sai ka shafa masa kashin kaji saboda a gan shi da baƙi, saboda laifi.
Bai yi ba.
To kuma bai yi ba. Ya kamata to mutum ya zama neutral. Ko da ba ku yi disagree da mutum, wato ka yi disagree akan opinions, sai ya zamto in ya faɗi gaskiya ya ce eh, nan ɓangaren kan a nan kan ya yi gaskiya, amma ba ma tare da shi. Turawa da yawa sukan yi haka. Nakan ga mutum ya fito ya faffaɗi abu mara kyau akan mutum, amma in ya faɗi abu mai kyau, ko su yi takara ma na shugabanci, idan bai samu ba wannan ya samu, inda suka yi abu mai kyau ya ce a wane ya abu mai kyau a nan, Amma kuma ba wai ina fatin ba ne ko kuma ba wai ina tare da irin ra'ayinsa ba. To kaga wannan shine adalcin da ya kamata mu dinga practicing, mu dinga nunawa ita a kanmu. Kaga lokacin kana tare da Abdul Jabbar, a wurin wasu kai mutumin kirki ne, yanzu ka zo ka fara kare Malam Idris, kai mutumin banza ne. A yanzu kuma ka fara kare Malam Idris, eh, kai mutumin kirki ne. Da da kake kare Malam Abdul Jabbar, kai mutumin banza ne.
A kaga wannan magana wai kana kare Dr. Tauhidi na, wannan maganan shirme ne. Dr. Tauhidi, kana ji, Ubangiji ke kare shi, shi ke kare shi. Sa'annan kuma wato in ka yi common sense ma ka gane. Ka gane, duba jarabtan da ya samu. Kaga Ubangiji ne fi da shi cikin ya kare shi. Sheta wannan maganan na ma da kanshi ma kuskure na cikin da shi Malam Tahir yake yi. In ka ce da ya ka yi amfani da wato opportunity, ka yi bayani, ka fahimtar da mutane gaskiyar maganan nan, wannan gaskiya ne. Amma karewa, kare mai shi nan aikin Azza wa Jal ne shi ke yi. In ba domin Ubangiji ya kare shi ba, irin wanga wato sojoji da yan sandan da aka tura gidan Dr. Idris, da kaga wani magana na nan da zaka yi da zai fita da shi wurin nan lafiya, in dai ba karewan Allah ba.
Gaskiya babu.
Mutum in kana magana ka ta apply common sense. In ba domin Azza wa Jal ba, akwai wani magana da zaka zo ka yi ko ka repeat shi how many times da zai fita da mutum cikin wannan condition nan, da zai bari ya san ma yadda zai handle kanshi watanni har Allah zai kawo mishi way out. Use your common sense, ka gane. Shi yasa nake faɗuwa kaman wani magana na nan in za a yi, a bar gaggawan yi, a kwantar da hankali, a yi tunane magana nan da kyau, ka gan kaman ya kamata ka appreciate kwakwalwan nan in kana ba da magana ya fito da kyau. Don't feel too big kaman no. Listen, listen, common sense nan ba shi cikin wani riga, ba shi cikin wani rawani fa. Ina son ka kowai gane.
Hankali ne, eh, haka ne.
Fuad Umar ke magana nan kan Cable FM. Na ce ƙwaƙwalwa, common sense, ba shi cikin rigawo ko wani hula. Ce sa wasu mutane ko wani madubin ido, kaka ga wani ya sa wani rawani ko wani hula ko wani madubin shi kamar, hey, mai ilimi ne fa.
Wane? Wannan mai ilimi ne wannan, babban shehi ne.
babban Magana shi manyan manyan karatu. Kai, ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan yana deceive mutane da yawa. Wani na nan bai yi wannan shiri ya sa wani rawani ya yi kazan nan, amma ya cike da common sense. Shi yasa in lokacin da mai shi kuma in ana faɗi mishi gaskiya, sai ka gan kaman arrogance shi yana shiga gaban mai shi, na gan kaman kai, kada baka sa rawani ba, ni da na sa wannan babban rawani ko da wannan babban kaya, kai zaka bari. Amma ya manta, sun manta common sense ba shi cikin rawani, common sense ba shi cikin manyan kaya, common sense ba shi cikin manyan agogo ko manyan waya.
Gaskiya, gaskiya ne.
Duk ba
Common sense kan ai, Brother Fuad, ba shekaru ba ne, ba kuma girma ba ne yadda kake faɗa.
ba shekaru
Ko abinda ya sa Allah ya bambanta mu da dabbobi kenan shine reasoning. In da ka yi abu kai tunanin me zai je, me zai dawo a game da wannan maganganu ɗin. Dan ka san ka furta magana zanen buru ne, in ka riga da ka faɗa ba zai dawo ba.
Gaskiya ne.
To shi yasa yana da kyau kuma especially maluma da suke da mabiya a ko'ina a duniya, kuma yanzu zamanin mu na social media, wani ma dama na neman kuskuren ka ne ya ji ya ci gaba da yaɗawa. Kaga kafin ka yi magana sai ka yi ƙoƙari ka tattace shi, ka yi iya naka gyaran da za ka yi kafin ka sake, dan baka san iya inda magana ɗin za ta je ba. Kuma in ka faɗa ba kai saka dawo da ita ka ce za ka gyara ba in ka yi kuskure. To amfanin wato kar ka sake magana inda wuri kenan, sai ka bincika, sai ka tantance kafin nan ka yi magana ɗin.
Gaskiya ne. Wato kafin mu sallama da mutan duniya, again ina magana, ina nanatawa magana. Suna na Fuad Umar. Duk lokacin da ina yi magana na faɗi wani abu, in na samu fahimtar abu in na faɗi, to fahimta na ne kan wannan maganan nan. Fahimta na ne, ba bani sako, ba bani fahimtar zo in faɗi, ba mai yi.
Wannan mai shi ba haife shi ba, ba yi. Haka kuma fahimtar da zan bayar based on yadda nake kallon abu ba aya ba ne. Kun gane? Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Amma in kai kana son ajiye fahimta nan nan, ko fahimta nan nan mu tura shi wani agu, to ya kamata kai nakan nan kar ya zama fahimta. In kai naka ne ya zama fahimta, to riƙa naka ka bar min nawa. Amma in ka zo da aya, magana Allah azza wa jal, ko ka zo da karatarwa ma'aiki gashi nan karara, to wannan lokacin fahimtan kan nan da nawan nan dukan nan shara ne, shara ne.
Na ɗauki ainihin fahimta.
Eh, gashi nan. A'a, ai wancan nan ba fahimta ba ne, Kur'ani da karatarwar manzo Allah.
Ɗauke Kur'ani
a ba fahimta, wannan doka ne.
Wannan doka ne.
Doka ne. Sai tashe ni da kai fahimtar mun nan shi ya zama garbage, ya zama shara, ya zama shara. Shi ne maganan nan. Amma kada zo wai za a doki fahimta, kai kana da fahimta ka masa ma wai wasu samu da same fahimtar nan. Fuad Umar wai no, wai no. Fuad Umar wai no way, no how. Ba mu maganan ka ta ƙarshe, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, magana ta ƙarshe shine dai fahimta dai in dai ba wai ta manyan ainihin wato maluma ne wanda suka zo suka yi zamani da fiyayyen halitta, wanda kuma aka ce a ɗauki fahimta nasu, ko da nasu ne ma wasu sukan ajiye su ɗauki iya hadisi, wasu a ƙur'ani. Shi yasa ka san akwai yan alƙur'aniyun, su ba su ma yarda da hadisi ba. To fahimta kaga akwai inda, amma ƙur'ani baka isa ka ce wannan bara ka ɗauka ba. To fahimta kuma za ka iya ɗauka, za ka iya ajiyewa. Saboda haka mutum ya faɗi ra'ayinsa, in baka yi agreeing da shi ba, ba lallai ne ka fito kai protesting wannan ra'ayin shi ba. Yana da ‘yanci ya yi tunaninsa ya kuma fahimci abu ya ba da wannan fatawa ɗin shi ma. Yadda maluma suke yin fatawansu da Larabci, wani zai yi da Hausa, wani zai yi fatawan shi da Turanci. Kowa da yin yadda zai yi fatawa. Maluma kuma sai a kiyaye wato irin waɗannan maganganu ɗin, domin ba a san abin da zai je ya dawo ba. A dinga tace magana ana faɗanta. And then kuma su wato magoya baya, idan suka ji mutum ya yi abu ba daidai ba, a fito a gaya masa wane ya yi ba daidai ba ne, sabila da menene, a gyara. Kar ya zamto kawai duk kana son mutum, ko ya yi bai daidai ko bai yi daidai ba, kawai yana kan daidai. Hakan kuma wannan maƙiyinka ne, ko ya yi daidai ba za ka iya cewa ya yi daidai ba. Mu zama neutral, mu zama wato masu adalci wa 'yan uwanmu, masoyanmu da kuma waɗanda ma ba masoyanmu ba. Idan muna adalci, to duk irin waɗannan abubuwa ɗin, Brother Fuad, a tunanina wato ba za su ci gaba da kasancewa ba. Duk wanda ya daidai za mu kare shi, da a kare shi kamar yadda Kibla FM take. Duk wanda yake kan gaskiya ana tare da shi, wanda kuma ya kauce za a gaya masa kuskuren shi. Kuma akwai wato ra'ayi na Kibla FM, akwai ra'ayi na Brother Fuad, akwai ra'ayi na ni Ibrahim, duka kowa na da nashi wato ra'ayi. Wannan shi ne a taƙaice magana na ta ƙarshe. Na gode, Brother Fuad.
Brilliant, brilliant. Mun gode maka, Brother Ibrahim, da ka zo ka join mu on Kibla FM. Muka faɗi gaskiya nan, very independent, strong, wato strongly independent kenan Kibla FM. Ba wasa da hankalinmu, ba wani manyan kayan da zaka sa ka zo ka ce zaka convince mu da ra'ayinka. Duka listen, bari mu yi objective nan, mu ba da abin da yake mu fahimci. Kai kuma naka da ka fahimci, you're entitled. Suna na Fuad Omar. Until the next presentation, na hope dukan ku have a good night. Ina ce muku salam.